Ƙeyarsa daga Girka a bara. A fannin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke fafatawa a gasar Premier League ta kori mai horaswarta, wato Liam Rosenior, bayan watanni 3 kacal da fara aiki. Matakin na zuwa ne bayan jerin nashin nasarar da ta jefa ƙungiyar da ke London zuwa matsayi na bakwai a teburin gasar. Mai horaswar ya tartaba hannu kan kwantaragin shekara 5.5 ne a watan Janairun da ƙungiyar kenan. Mataimakin mai horaswa Callum McFarlane shine zai ci gaba da riƙe ragamar jagorancin ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasannin ta bana. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da amincewar jakadun Tarayyar Turai na rancen dala biliyan 100 da za a baiwa Ukraine. A wata sanarwa da ya fitar a kafar sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce tarayyar ta aike wa Rasha saƙon da ya dace. Za a bayar da rancen ne bayan Hungary ta sauko daga kujerar naki da ta ɗare akan batun. Prime Minister mai barin gado Viktor Orban ya yi watsi da batun rancen ne a lokacin da Hungary ta daina samun man Rasha daga bututun Druzhba wanda ya ratsa ta Ukraine. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Jami'an sun ce jakadun Tarayyar Turai da suka yi taro a Brussels sun ba da amincewar farko ga rancen da kuma wani shiri na 20 na takunkumi ga Rasha. A yanzu ana sa ran za a sanya hannu kan yarjejeniyar a ranar Alhamis. Ko da yake an amince da yarjejeniyar a watan Disamban da ya gabata, Viktor Orban na Hungary ya yi watsi da biyan kuɗin a watan Fabrairu bayan da Ukraine ta ce ɓarnar da harin Rasha ya haifar ya dakatar da kayayyaki. Ukraine ta ce bututun mai ya lalace bayan yajin aikin Rasha, amma majiyoyin mai da na gwamnati na Ukraine sun shaidawa jami'ai a Hungary da Slovakia cewa ana sake fara aikin famfo. Sa'o'i bayan da jakadun Tarayyar Turai suka fara tattaunawa kan bashin, Orban ya buƙaci man ya sake sauka kafin a biya bashin, kuma Ukraine ta tabbatar da cewa an kammala gyaran a ranar Talata. Kayan da ya sha a zaɓen da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata ya kuma share fagen shiga Tarayyar Turai, wanda hakan ya kawo ƙarshen shekaru 16 da ya shafe yana aiki a matsayin Prime Minister. Shugaban ƙasar Hungary na gaba Peter Magyar ya ba da fifiko kan sake saita dangantakar Budapest da Brussels mara kyau. Ukraine tana buƙatar wannan lamuni kuma alama ce cewa Rasha ba za ta iya wuce Ukraine ba, in ji shugabar manufofin harkokin waje ta Tarayyar Turai Kaja Kallas kafin taron jakadun. Mataimakin Prime Minister Ukraine Taras Kachka ya bayyana tallafin da EU ta bayar a matsayin al'amari na rayuwa ko mutuwa ga Kiev, kuma kashi 2 bisa 3 na kuɗin za a kashe su ne wajen inganta buƙatun tsaron Ukraine, yayin da sauran za a kashe su ne wajen ba da tallafin kuɗi mai yawa. Ministar tattalin arzikin Slovakia Denisa Sakova ta ce kamfanin samar da makamashi na Uktransnafta, wanda ke kula da bututun Druzhba a Ukraine, ya shaida mata cewa matsin lamba kan bututun ya fara ne a safiyar Laraba, kuma ɗanyen mai zai fara samuwa zuwa Slovakia a ranar Alhamis a karon farko tun ranar 27 ga watan Janairu.
To gaida Amina Sahalu ɗan tata. To daga Ukraine kuma yanzu sai mu nufi Najeriya, inda a yau kotun ƙolin ƙasar ta saurari batun rikicin shugabanci da ake yi a jam'iyyar adawa ta ADC tsakanin ɓangaren Sanata David Mark da Nafi'u Bala Gombe. Kotun ta kuma saurari batu irin wannan rikici da ya kaure a jam'iyyar adawa ta PDP tsakanin ɓangaren Tanimu Kabiru Turaki da na ɓangaren Nyesom Wike. Sai dai bayan sauraron dukkan ɓangarorin a waɗannan shari'o'i biyu, kotun ƙolin ta jinkirta yanke hukunci zuwa wani lokaci nan gaba. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
A zaman kotun ƙolin Najeriya na yau, alƙalanta sun saurari ƙarar da Sanata David Mark, shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, ya ɗaukaka, inda yake ƙalubalantar hurumin kotuna na sauraron ƙarar duk da ta shafi rikicin cikin gida na jam'iyyar siyasa. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Kamar dai da kowa ya sani, dama yau kotu ta sa shi ne a matsayin ranar da za a fara sauraron kara a ji kowane ɓangare daga ɓangaren masu kara da kuma ɓangaren wanda suke karewa. So yau cikin hukuncin Ubangiji an zauna, kuma kowane ɓangare ya baje hujjojin shi, kuma dukkan wata hujja da ake buƙata mun kawo ta.
Wanda muna fatan da yardar Ubangiji kotu, wanda ita ce yanzu kaɗai abin da ya rage wa talakan Najeriya, ita kaɗai ce ta rage wadda ta dimokuraɗiyyar Najeriya. Muna fatan wannan kotun ba ta yi adalci da duba hujjojin da muka fito da su, wanda suke hujjoji ne wanda suke a bayyane cewa babu wata kotu a Najeriya da ba ta shiga cikin abin da ya shafi harkokin jam'iyya, aikin jam'iyya da haƙƙin jam'iyya ne tafi da yadda shugabancin ta zai kasance.
To wani hukunci kotun ta yanke?
Eh, kotu za ta yi ta ji bayanan kowane ɓangare, kuma cikin yardar Ubangiji za ta yi magana da lauyoyin kowane ɓangare akan lokacin da za ta yanke hukunci. To yanzu muna jiran lokacin da za ta yi magana da wa'annan lauyoyi namu domin su sanar da mu lokacin da za ta yi wannan hukunci.
To ku me damuwar ku kuka kai ƙara?
Damuwar mu anan ita ce mun yi duba da sahi na 83 na sabon kundin zaɓe, wanda ya ce kotu ba ta da hurumi akan abin da ya shafi jam'iyya. Wannan ne yasa muka kalubalanci ƙarar da aka kai mu a gaban kotun gwamnatin tarayya da ke Abuja, muka ce kotun ba ta da wani hurumi, da haka muna buƙatar kotun koli ta sanar da ita cewa ba ta da wani hurumi a cikin wannan shari'a, da haka da yi watsi da wannan shari'a. Shine abin da muke nema.